أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. الحمد لله، ما شاء الله، تبارك الله. Mai girma kuma shugabanmu Sheikh Karibullah Nasiru Kabara da sauran manya-manyan hadimai da kuma shehunai suka taho daga Kano da wanda suke nan, musamman ma ƙaninsa shi ma Sheikh Karibullah, Sheikh Abdul Fatah ko Abdul Gafar. Dukkan mu ma suna ɗaya ne, nima Abdul Qadir ne. Saboda haka na yi sa'a ƙwarai da gaske, ni mai sunan shugaban Kadiriya ne gaba ɗaya na nahiyar Afirka. Mai gidanmu Speaker na Bauchi State House of Assembly, sakataren gwamnati, Chief of Staff da member na House of Representatives, kwamishinoni ɗan kaɗan da suke nan, da ɗan uwana ɗan Isan Duguri, da jami'an tsaro da kuma 'yan jarida. Muna muku gaisuwa na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a madadin kaina da al'umman jihar Bauchi, musamman ma iyalanmu wanda muka rasa uwa, muna godiya ƙwarai wa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna maka godiya da rundunan da ka zo da su don a mana ta'aziyya. Wannan zumunci ba za mu mance ba a tarihinmu, saboda malami mai kima da kama irinka da kuma da wakilci da hidima wa addinin Musulunci irinka, ina jin a cikin shekarun nan ba a samu ya zo ta'aziyya a garin Bauchi kamar ka ba. Da wannan muna godiya da wannan rahama da Allah ya mana, kuma da zumunci da muka samu da sanayya tsakaninmu da kai. Ina tunawa addu'o'i da baba kuma Sheikh Karibullah, a Sheikh Nasiru Kabara ya mana tun ba mu san za mu zo wannan mataki ba. Muna godiya, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansu da duk sauran shugabanninmu. Muna godiya ƙwarai da gaske a gwamnatance irin addu'o'i da ake mana. Kamar yadda ka ce, Bauchi da Kano ɗan juma ne da ɗan jummai. Abin da ya faru a Kano ya faru a nan. Kuma mu a jihar Bauchi, ko kuma zan ce a arewaci, yawancin magoyan bayan Kadiriya ne. Mu dai gidajenmu duka Kadiriya ne. Kafin a san wani ɗariƙa, Kadiriya ake yi. Kuma ina tabbatar maka cewa muna jin daɗin zama da magoyan bayan Kadiriya, tun da ba sa da fitina kuma ba su shiga hurumin gwamnati, ba sa ce komai banda aiki kawai na ijtihadi da koyarwa da yaɗa ilimi. Muna godiya, kamar ma ba sa nan, amma kuma su suka fi yawa. Muna godiya ya Sheikh, a daɗa kula mana da su. Ga sunan irin Malam Inuwa na kan kusurwa, ga profesa, ga kuma muƙaddami da sauransu. Nan tabbatar maka cewa ba su taɓa zuwa sun ce wani abu ba ga ma'aikatanmu na gwamnati nan, illa kawai biyayya da yaɗa addinin Musulunci. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Kuma in za ku yi taro a nan, tun da ina ganin shine na farko tun da na zama gwamna, ba ku taɓa ce za ku zo ku yi taro a nan ba. Shi yasa mai tattaki na je Maukabi, muka ansa kira da ka mana, kuma mun ji daɗin tarya da aka mana da karɓa da aka mana da mutunta mu da aka yi. Ya ba mu dama mun ga bayin Allah iri-iri, ba kawai daga Najeriya ba, gaba ɗaya daga nahiyar Afirka. Allah ya ƙara mutunci da lafiya. Allah ya ƙara maka dama da za a daɗa taimakawa addinin Musulunci da Musulmai. Mun gode ƙwarai. Wannan taro da za a yi, lalle mun karɓi wato masaukin baƙi, wato kaman me za a ce, muƙaddas. Ni ne muƙaddashin su insha Allah. Za mu yi ƙoƙari don yin muku hidima, yi ne wa Musulunci. Kuma mun san ku mutane ne masu ƙanƙan, na san ba za ku tsawwala abin da ake nema ba, musamman ma ga profesa. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mai da ku gida lafiya. Mun gode, assalamu alaikum. Ba Bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka, saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furce-furce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi, saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane, kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka ɗauki aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙatar, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne, abu ne na shugabanci. Muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki, kuma muna buƙatar irin ku. Dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa nasa ne, kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin. In ba haka ba, mu a siyasa komai sai mu kudunduma sharma. Amma ganin cewa mu 'ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda mun zo za mu rasa inda za mu sa kanmu, saboda kai baka da halaka da irin wannan, kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna, amma jagoranci ne ya sa mu muke yin abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara. Gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da kayi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Kauran Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zan yi shiru, amma nauyin yana kanka, saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wanda ya yi ma wayannan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano da sauran mu iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima.